بعد ذا شهيد فطبت النفس للنفس شافيا، فقدر لبرح الشوق والحب قدره، فتبكي بما تغري المزون البواكيا. سلام على روض الحبيب وبعده، سلام على روض الذي كان ثانيا، سلام على روض الشهيد سراجنا، سلام على الأحباب هذا المعاليا، سلام على زوج البتول وزوجه وثالث أركان الخلافة ساميا، سلام على أهل البقيع جميعهم يحييهم تيم بأفريقيا ساويا. رياض عريضات ديار أحبتي، وألكت نيار الشوق للقلب صاليا. وقالله سفنا بلغتني بلادهم بآمي فدتها النوق تملى السواقيا. محمد ياسين وأحمد حاشر وآكب والهادي نفى الكفر ماحيا. عليه صلاة الله من كل ذرة، كذاك سلام للصلاة محاكيا. حق قدره وامتداره العظيم. فشهد لذاك الأزمة. To a idan ba a manta ba, muna cikin harafin ya'u, wanda shi wannan harafin ya baiti uku ma kawai muka yi a ciki. To abin da zai fi kyau sai a dawo daga farko farkon shi wannan ya ɗin nan. To kaga za a fi gane inda magana ta taso da inda ta sauka. Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, kamar yadda aka sani, diwaninsa wato wata mafuskanta ce da ya kamata masu yaban annabi su dinga kallonsa, saboda irin baiwar da Allah ya masa. Kuma aiko a Hausa ana cewa da na gaba ake gano zurfin ruwa. Kuma shi ɗan adam, masana ilimin jinjinawa, masana ilimin naƙadi suna cewa bai isa ya fara daga zero ba. In kaga ɗan adam zai fara abu, dole sai ya fara daga wajen wani, ya ga yaya wani nan ya yi, shi ma sai i koya. Ko irin ƙasashe waɗanda suke son ci gaba, ai kaga ba dogaro suke da iya iliminsu ba, sai su tashi waɗansu wakilai a kai su wata ƙasa su gano ya ake yin kaza, sai su zo su ma su ɗabbaƙa a ƙasarsu. To ballantana yabon manzon Allah, halara mafi tsada, halara mafi ɗaukaka, ka ce ni kaina na iya yadda zan gaya wa annabi, ba za ka iya ba wallahi. Sai ka samu waɗanda su sun gabace ka a ciki. In kana kallon abin da Shehu yake yi na yaban manzan Allah, za ka ga wato har ma da kansa za ka je na cewa wa'azkur baitan ƙila ƙabli, zan faɗi wani baiti amma ni ba ni ne baitin ba, ni kaina wani ne iyi shi, ni ma na ga ya dace ni ma in faɗe shi. To kaga haka ake yi. To saboda haka shi wannan diwani na Shehu radiyallahu anhu, mutane za su gana cewa diwani diwani. A shi ma'anar diwani wani rumbu ne da mawaƙi yake tara waƙoƙinsa a ciki. Yanzu al-Imamul Busiri akwai diwaninsa, yanzu da Alburda da Hamziya, ai kaga waƙoƙi ne ƙwaya biyu kawai na al-Imamul Busiri. Amma ka je ka ɗau diwaninsa, ka ga baiti ya fi 1000 a ciki. Za ka ga waƙoƙi sun fi guda 500 a ciki na yabon manzan Allah. Diwanin Busiri diwani ne da kaga wannan diwani na Shehu Ibrahim radiyallahu anhu. Shi sa za ka ji ma a diwanin Shehu nan za ka ji cewa fa ma tarakal Busiru qaulan liqa'ilin. Busiri bai kyala zance, bai bar wani faɗi da za a gaya wa annabi shi bai faɗa ba, in ji Shehu. Fa Ka'abun wa Hassanul madihi takallamu, da Ka'abu da Hassanu sun yi zance akan annabi.
To haka ake so ka faɗi suwa na suwa ne. Shehu ya ce ma wa Yusufu wal Busiru khairu khadimi. Ce Shehu Yusufun Nabahani ba ƙaramin baharu ba ne a cikin sha'anin annabi. To saboda haka wannan diwani na Shehu babban magana ce. Ya yi zantuttuka masu kyau, ya bi manhaji mai tsada. Allah ya masa mauhiba, ya ba shi karamci, zuciyarsa ta naɗi abu mai yawa na ƙaunar annabi, wanda sharhinsa da ka je na cewa sharhu widadi zaka anhul mahariku, a ce za a yi sharhin ƙaunata da annabi takarda ba ta iya ɗauka ba. Wane mutum? Isa kuma yake cewa wa burhanu hubbi fika awdahu min shams. Yace wallahi hujjar da ta nuna ni masoyinka ne ya fi rana bayyana. In haka yake malam. To saboda haka Shehu radiyallahu anhu ya ɗauki fagage da yawa na yaban annabi. To a cikin fagagen da ya ɗauka, wani lokacin idan zai yi ƙafiya, to ƙafiyar sai ta ta'allaka da abin da ya shafi wato abin da ya shafi yaban garin manzan Allah kamar Madina. To kamar wannan kafiyar ita ma abin da take magana kenan. To a ciki farko za ka je na ca zamaniya, ni zamani na tun daga farkon ran da na fara har izuwa ran da zan ƙare, ce la anfaku, ba zan gushe ba, uhudi ina ba da kyautar alƙawafiya ƙafiyoyi. Ma'ana kullum aikina in miƙa saƙon kyautar yabo ga Annabi Muhammad. Liman ƙarsafa, ga annabin nan da itsarkaka, lil haƙƙi ga Allah, wafiyan yana mai cikawa bil haƙƙi da gaskiya. Annabi ya fara da gaskiya har ranar wafati akan gaskiya. To Shehu ya masa yabo a haka. Sai ya ce ujalisuhu, ina zama da annabi da hari tsawon zamani. Ujalisuhu, ina zama da shugaba da hari tsawon zamani na, kullum ina tare da annabi. Ta ina? Sai ya ce bi ruhi, da ruhina. Kullum raina akan annabi yake yawo, kullum raina akan manzan Allah yake kewaya. Ba ku wanda ya isa ya jayayya da wannan. Don kuwa in kai kayi jayayya wannan, sai ka ce a ce maka kai ma kullum ranka akan kuɗinka yake kewaya. Ko za ka yi musun wannan? Ko a First Bank ko GT Bank, kullum nan ne ka'aba zuciyarka nan take dawafi. Eh, me zai shigo, me ya shigo? Bismillah, shigo. Bismillah. Bismillah. Kullum duk ɗan adam da ka sani, yasa ka je Shehu ai ya faɗa a can gaba, ara kulle insanin buli bi mahabbati. Kowane ɗan adam akwai masifar da aka lankaya masa ta soyayya ba, akwai ta. Wani yana nan haka, wani muka haɗu da shi, wani abokina, ya ce da wataran mun je da shi ya nuna mun wani tafkeken fili, ya ce filin nan ya kai miliyan 500. Ya ce to ina da wani ma irin wannan, ina da wani ma irin wannan, guda uku. Ya ce amma da za mu rabu sai ya ce don Allah ina so ka taimaka min da addu'a. Na ce ta me? Ya ce bacci ne ba na iya yi. Na ce me yasa kai da kake da wannan maɗuɗuwar dukiya? Ya ce ai in na kwanta ne sai zuciyata tana kewayawa a kan kuɗin, ina tunanin waya makoma dukiyar nan tawa, ina za su, ina wa zan wayi gari a kanta.
Yace kuma kullum na saka ATM na zaru kuɗi, na ga lissafin kuɗi na ya koma baya, hankali na tashi yake. Yanzu wannan zai inkarin wannan magana da Shehu ya faɗa?
Wane mutum?
Kaga shi yana zama da dukiyarsa bi ruhihi kenan. Dukiyarsa nan ce ka'abar zuciyarsa, nan take ɗawafi. To yadda kaga haka, to akwai wanda shi kuma akan annabi tasa take ɗawafi, irin su Shehu Ibrahim. Haka ya faɗa. Bi ruhi da raina, wa ruhihi da ruhin annabi. Wa hal majlisul ashbahi. To yanzu kullum ina tare da manzan Allah, zuciyata kullum tare da shugaba take. To yanzu jikin ma zai iya samun dama ije a zauna tare? Yadda kwa jiki zai je a zauna tare shine ka shiga jirgi ka sauka a birnin Madina. Mota ta ɗauko ka ta taho da kai masauki. Kai wanka ka sa kayanka sababbi, ka fesa turare. Akwai rana mai daɗin wannan? A ce yanzu gurin Kamilu Zati za ka je ku gaisa. Eh? Ka shiga babu salam. Malam, in ka zo shiga babu salam, ji za ka yi kaman babu duniya ma gaba ɗaya. Ba duniyar dama. Za ka shiga babu salam. Billahi lazi sai ka ji duk wani musibar bashariya ka Allah ya kwashe ta. Gurin manzon Allah za ka shiga. Za ka shiga nan, nan majalisar ashbahi ya zo. Ga jikinka, in ka shiga jikin annabi yana ciki. Zatin annabi yana ciki. Wanda Allah yake cewa, "Allazi yaraka hina taqumu wa taqallubaka fi sajidina." Inda Ubangiji yake cewa, "La uqsimu bi hadzal baladi wa anta hillun bi hadzal baladi." Ina rantsuwa da wannan gari, kana tabbace a cikin garin ya Rasulullah. Madina kenan. Ka shiga rawdatu min riyadil jannati. To shine Shehu ya ce, ba tun yanzu ba raina da'ira kewayo ike akan ka ya Rasulullah. To yanzu zan samu jikin ma izo. Wa hal majlisul ashbahi. Yanzu mazaunin jukkuna, ashbahu, jukkuna, kad hana taliya, lokacin haɗuwarsa yanzu yayi. A rani, Shehu ya ce, ina gani na, iza wafaitu Ahmada za'iran, duk sanda na je na ziyarci annabi, in dai na shiga rauda na ziyarci shugaba, sa qadilu banatul fuadi. Yace wallahi buƙatar zuciyata ta biya. Haka za ka ji. Kana shiga kai sallaman nan a gurin shugaba, sai ka laluba ka ji buƙatun masu gudu. A to ai buƙatar ka ta biya. Me za ka nema bayan annabin? Eh? Babu wani abu da za ka yi. Ko a nan gun za ka ce mota kake so a baka. Haka wani ya gaya wa Shehu Ali Harazim. Ya ce, ai na nemi lamanan mota ma da na je shan baki. Ce to, sai ya shiru. Ce da ina ganin ba ƙaramin mai hankali ba ne kai. Ashe mahaukaci ne kai. Tuburan ashe ba ka da hankali. Gurin shugaban za ka je ka ce wani mota kake so a ba? Eh? Abu kai wayo ba. Eh? Abu kai wayo ba malam. Baka san ma me kake faɗa ba. Eh? Wajen wanda sirrin sammai da ƙasai yana gurinsa, wanda albarkar lahira da duniya tana hannunsa, wanda sirrin tsira duniya da lahira shi aka bawa, wanda alkanzula azamu na Allah yana hannunsa, ka je gurinsa ka ce wai mota kake so? Ka ji fa, wai alamun ce ma ka samu mota. Uzu billahi. Shine ran nan muna karatun a shafa na ce misali fa, kamar ka je gurin shugaban ƙasa ne fa. Ka samu wahala, duk wahalar da ka sha ta ganin shugaban ƙasa, an ce ka zo ka shiga, ga ka gashi kuna zaune, sai me kake buƙata? Kai shiru, Ka ce sababbin 'yan 50-50 nake so, bandir ɗaya. Jununin wani iri ne wannan? Eh? Ka ce su kake buƙata, ya aika banki a kawo ma 'yan naira 50-50 leda ɗaya. Eh, shine bukatarka. Akwai wani mahaukaci a duniya da ya kai mutum wanda yi wannan? To kaman to wanda ije gaban annabi ya ce a bashi wani abu, to bai kai wannan ba. Ƙwarai kuwa. To ya Shehu ya ce da na je na sadu da annabi, to na biya buƙatar zuciyata. In ka je gun annabi, yardar Allah ake nema. Ka sami yardar Allah. Eh, ka samu ridallah. Eh, wa man zarahu fallahu yaghfiru zambahu. In ka je ka roƙi Allah, ce albarkar mazaunin wannan gida, Allah laifuka na ka yafe mu, ka sa kuma in cika da imani, ka lamunce mun cikawa da imani. Abinda za ka nema kenan. Abinda za ka nema kenan. Ka lamunce mun sa'adar duniya da lahira. Inda za ka nema kenan. To Shehu ya ce na biya buƙatar raina. To saboda haka nan Shehu, kamar inda za mu tashi yau, sai Shehu ya ce to kaga saduwa da annabi ai duk biyan buƙata kenan. To ya ce fa sababu zalika, faɗin nan fa'u sababiyya ce. Shahiz, ka kaifafa al'azuma ɗaurin ƙudurin niyyarka lizaka, saboda samun wannan damar ka je ka ziyarci annabi. Eh, ka ɗaura niyya, ka ɗaura niyya. Allah ya baka kuɗi, to ka je ka sai tiket, a yi ma biza, ka kama hanya ka je Madina. Ƙwarai, ko akwai inda za ka je bayan nan? Babu. Warkab shimillatan, ka hau taguwa mai ƙarfin baya. To yanzu sai a ce ka je ka shimillatu a nan, an kana da hali, to kar ka je kana biye-biyen jirage 'yan ƙanana-ƙanana, ka je ka hau babban jirgi mai tsada, a ba da kuɗin first class ka shiga. Haka wani sharifi ya gaya mu, ya ce in je Madina kuma in ɗau rigar da na taɓa sawa a Najeriya in sa a can? Ba zai yiwu ba. Ya ce gurin babba na je, in kwana 10 zan a Madina, riga 10 zan ɗinka. Ce kullum sai na sa sabuwar riga in je in gaida shugaba. Ya ce in zuba kuɗi a aljihuna da suka kai kamar dala 10,000. Abin da zan yi, in gidajen abinci zan je in ba da kuɗi a ciyar da bayin Allah. Hidima na je yi a gurin annabi. Ki duk sai na ba da su, na ciyar da wannan kuɗin a wannan garin na annabi. Na je hidima na je yi. In haka yake malam. Fatudinika min baɗaha amma kana ƙasiya. To wannan nisa, ita wannan taguwa mai ƙarfin baya ta naɗe ma shi, yanzu yanzun nan ka ganka a garin shugaba. Haka yake. Malam, da ka shiga jirgi an samu awa 4 cif ko awa 5, kana saukowa sai dai ka fara ganin Larabawa. Sai ka ji sirrin shugaba ina kewaya maka. Yanzu ka sauka a wadin Annabi Muhammad. To tun daga saman jirgi ka leƙo ƙasa ka gani, yayi kama da inda ka baro? Da Shehu Ibrahim ya leƙo ya ga yadda birnin Madina yake, yake cewa famalun dunan za ta shumu ilbawazigi. Da iga fitulun Madina malam, ya ce London ga inda aka wulaƙanta ki, ga gidan haske na zahiri da na baɗini. In haƙiƙar haske ka leƙo wannan wadi da annabi ya rayu, kai malam, abin ba shi da iyaka. Allah ya sa su mazaunan gurin sun san albarkar da suke ci, sun san albarkacin wanda suke ci. Saboda fa da zatin annabi yana nan ne fa duk abin ya zama haka. Billahi allazi inda ba a nan yake ba, yanzu banda kuraye da zakuna ba komai a gurin nan suna yawon su. To sai ya zama zatin shugaba nan ya zauna. To nan ba abin da ba za ka gani ba na arziki, na daraja, Yanzu abin da wani yake faɗa mun yau a faɗin duniyan nan ta Malik Yawmiddini, duk inda ka sani yau a duniya, har ƙasashen nan super powers ɗin nan, kowaɗanne a cikin matsin tattalin arziki suke. Saboda me? Saboda mu'amala da bankuna masu amfani da riba. Kowane ba inda ba abin su bashi. Malam, malam, babu inda tattalin arzikinsu yake a tsaye kyam sai Saudiya, sai inda shugaba yake malam, sai gidan tsarki alaihi salatu wassalam. To haka ne. To ka je nan da ka hau wannan taguwa, mu yanzu sai dai mu ce jirgi, ba maganar taguwa. Ko za ka hau taguwa ka kama hanyar tafiya a ƙafa? Ba zai yiwu ba, sai ka shekara ba ka je ba. Nan ku awa 4 za a yi ko awa 5 ka sauka. Daga can ma za ka yi waya in za ka dawo, ai maza ɗauko mota ga kanan za ka taho. Daga makafa yanzu magabata sa faɗa haka. Akwai wani amini na mahaifinsa ya yi tafiyan nan ta ƙafa. Sun tafi a ƙafa ma, suna tafi za su Madina za su. Suna tafi, suna tafi, duhun dare ma. Suna cikin tafiya suka hango fitila an hasko ta. Suka ce ga waye wancan? Duhu to ba a ganin ko tafi ba a gani. Suna tafi, suna tafi, sun kusa da mai fitilan nan, ashe namijin zaki ne yake tafiya. To inda Allah ya taimake su da ya gunza wani uban ihu, nan take kowanne ya sume a gurin nan. Ya ce abin mamaki har tsuntsayen da suke kuka a dajin sai da suka daina kuka. To kaji irin wahalhalun da ake gamuwa da su in za a tafi. Amma saboda shauƙin zuciya ba ruwansu da wannan, haka za a tafi gurin shugaba. Allah ya ƙara masa tsira da aminci. To yanzu sai Allah duk ya naɗe wannan wahalhalu. Jirgi za ka shiga kurum. Allah ya hore mana. Allah ka lamunce mana. Barkacin annabi. Wa yudnika min ardil habibi rasimuha. Sannan rasimuha, kofatan wannan taguwa, yudnika zai kusanta ka min ardil habibi zuwa ƙasar Annabi Muhammad. Tumarrigu haddan, ka je ka turmuza kundukukinka biddarihi a shabbakin Annabi, munajiyan kana mai asiri da shi. Kana mai asiri da shi mal sallallahu alaihi wasallam. To idan ka je nan, in ji Shehu, fasidiqun, ka ga gaskiya, wa siddiqun, da mai gazgata gaskiyar, jalisa ka su ne abokan zamanka. Sidiku annabi fa kenan, shine gaskiya. Siddiqu kuma wanda i gazgata annabin shine Sayyidina Abubakar. Yace da ka shiga nan gurin to ka su ne abokan zamanka. Fa ba'da za shahidun, bayan nan sai Sayyidina Umaru. Faɗibtan nafsa, a nan gurin zuciyarka za ta yi daɗi. Shafiyar linnafs, kana mai warkar da zuciyarka daga dukkan illar da ta same ta. Allah ka ba mu ikon zuwa wannan guri. Waɗanda ba su je ba, ya Allah ka taimake su su je. Sanda muka je malam rana ta farko, Shehu Allah Razumi ya dinga kuka. Na kasa manta da wannan. Wani zance ya ɗauko da duk ba mu zaci zai wannan magana. Kuka, ya dinga kuka. Ce kukan da nake yi, mahaifina da kukan rashin zuwa gurin nan ya bar duniya. Ni kuma gashi a cikin karamcin Allah na zo. To duk ran da na shigo wancan kukan nasa nake tunowa. Da ya tafi ya bar duniya bai zo nan ba. Ce duk wanda ya bar duniya bai zo nan gurin ba, a tausaya masa. Baka shiga gidan manzan Allah ba, tsakanin gwalagwalan nan kana tafiya, ka ga wani arziki da ya shallake kwakwalwar ɗan adam. To nan ne gidan manzan Allah alaihi salatu wassalam. To ka je nan za ka samu daɗin zuciya, rayuwarka za ta yi daɗi in ka shiga Madina.
Allah ka kai mu. Faqaddir li barhi shauqi wal hubbi. To idan ka shiga ka zauna a kusa da annabi, to ka gwada tsananin shauƙi da soyayya a gurin. Idan haƙiƙar shauƙin annabi ya zo maka a gurin, fata biki wallahi sai kai kuka. Bima tuzril muzunal bawakiya, da abin da ya wulaƙantar da gizagizai masu zubar da ruwa. In ka je Madina za ka iya irga adadin waɗanda kaga suna kuka? Wajen ruhi ne mala, ruhul arwahi. Wani lokaci na fito daga nan Babul Baƙi'i, lokacin ba a yi wannan kange-kangen duk ba a yi shi ba. Malam, mutane sun fi 1000 a gurin nan, ana tsatsaye kurum, kowa shi ya san me ke ji a zuciyarsa. To kana guri mafi tsada, ƙofar gidan shugaba alaihi salatu wassalam. Allah ya kai mu wannan guri. To shehu yake cewa salamun ala rawdil habibi, aminci da gaisuwa ya tabbata a bisa wannan raula ta Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wa ba'dahu, bayansa, salamun ala rawdil ladhi kana saniya. Allah ya aminci da gaisuwa a bisa raudan nan ta shabbaki na biyu, wanda shine na biyu, saniya sunaini iz huma fil gari. To yanzu a makwanci ma suna nan tare, Sayyidina Abubakar, Allah ya kara masa yadda. Salamun ala rawdi shahidi, gaisuwa ta tabbata a bisa dausayin wato raudan nan ta ashahidi, shahidi sirajina, wanda shine fitilan mu, sai na Umar kenan. Salamun alal ahbab, aminci ya tabbata ga dukkan masoyan annabi hazul ma'aliya, wanda suka tarar da ɗaukake ɗaukake. Salamun ala zaujil batuli, aminci ya tabbata a bisa mijin nana Sayyidina Ali. Wa zaujihi, gaisuwa ta tabbata ga matarsa yar Sayyidina Rasulullahi. Malam, in ka shiga ka gaida manzon Allah, to idan ta bayan ahali sufa ko kuma ba ta bayan ahali sufa ba, in ta nan muwajaha ka gaida shugaba, to in ka taho za ka ga ga ƙofa da za ka fita straight. To ba ka fita daga ƙofar, akwai wata kwana kuma. To wannan kwanar in ka shiga, nan ne ɗakin na na Fadimatu Zahara. Malam, wajen ijaba ne nan gun. Amma ka ga yanzu mutane ba a san gurin ba, san gurin ba, daga baya ne nan gurin. Akwai abubuwa ne a gurin nan sun fi ƙarfin lissafi. Sai ka kintaci ya abin da za ka gani kurum. Malam, ga in ka shigo raudar, ga ustuwa na tusarir tana nan, ga ustuwa na tulwufudu tana nan. Duka inda shugaba nan, duk al'amudan nan da ka gani akwai abin da annabi yake a gurin. Akwai inda in baki suka zo a nan gurin yake zama, to al'amudi ne a gurin yanzu. Inda in ka je gurin, to da ka shiga wannan risa ta yi tsada yanzu, ta yi tsada. In an buɗe ɗin sai ka ga in ka ce kana ganin laifin wannan hukuma ta sun hana shiga, in kuma ka duba wani ɓangaren sai ka ga babu laifin, ba laifin. Jama'ar ta yi yawa ma. Ruhi yana ina son shugaba, rawukan bayi annabi suke so mala.
Wani kuma ya shiga ba zai fito ba.
Wani in ya shiga ya dawwama kenan. To yanzu abin tsadarsa ta kai in ka shiga minti 10 za ka yi ka fito. Kai in jama'a suka yi musu yawa ma minti 5 za ka yi wallahi. Taya ya yi ya shiga fita. To ni nan ko sakan ɗaya ne ba ya ishe ni ba. Ka leƙa ma ba ka zauna ba ka fito ka tafi ya ishe ka. Manzo Allah ya wuce haka ma. Tsadarsa ta wuce haka. Nisa da an ce tashi to maza ka tashi ka towa nan dai zatinka ya shiga to shikenan buƙata ta biya. Tunda ka ji abin da aka faɗa, shekara ɗaya fa, wata 2, wata 12, mutanen da suka shiga nan gurin mutum miliyan 280 ne suka shiga. Miliyan 280 fa.
Su suka samu dama suka shiga wannan guri suka ziyarci shugaba. Wani ɗan adam aka taɓa yi wa haka? Waye a ina aka taɓa yin haka a doron ƙasa? Inda Allah ya rantse da gurin? Allah ƙara masa tsira da aminci. Salamun wa salisu arkanil hilafati. Sannan kuma aminci ya tabbata a bisa ma'abocin wato rukunin halifanci na uku, sai na Usman. Samiyan yana maɗaukaki, shi kuma ina nan a baki a shi kuma Imamu Ali ana can a Iraki. Allah ya ba mu iko mu je mu ziyarce shi. Eh, kaga amfanin samu kenan. Ka ce yau kurin a buga maka ka sai ticket kai tafiya ka je Iraki ka ziyarci Sayyidina Ali, ka ziyarci Sayyidina Husaini, ka je duk mashahidu na Annabi ka ziyarce shi. Ai ka abu yayi daɗi malam. To saboda haka Shehu yake cewa salamun ala ahlil baqi, gaisuwa ta tabbata ga 'yan baki a gaba ɗaya. Isa duk sanda ka je Madina ka kintaci lokacin da aka buɗe baki ka shiga, ka je ka shiga. Sai na Umar Usman yana ciki, sahabban Annabi 12,000 ne a cikin baki'a suna nan. Duk wanda aka tona shi za a ga yana nan a ciki kwance. Yasa ɓangaren su ma ba a kusanta gurin, ba a kusanta gurin. Ga matan shugaba alaihi salatu wassalam, suna na Aisha, suna na matansa ƙwaya biyu ne ba sa cikin Madina, ba sa baki'a. Daga Nana Maimunatu, ita tana Maka, ka ce a raka ka inda take, ka je ka gaishe ta, mu ma mun je. Sannan ka tafi ka gaida shugabar mata Nana Khadijatul Kubra. Allahu akbar. Ka je ka gaishe ta, ce ki mana izini ki lamunce mana samun yaddan mijinki. Allahu akbar. Ita ce baba Saida Fatimatu Zahra. Duk wani sharifi a duniya ita ce kakarsa. Mala, wannan daraja ta ƙare a nan, wadda Sayyidul Wujud ya ce na rantse da Ubangiji Allah bai canja mun wacce tafi wannan ba. Nana Khadijatul Kubra. To tana nan, makwancinta ina nan. Duk akwai sahabbai a ciki. Ga Abdullahi bin Zubair yana nan a cikin makabarta ita Saida Khadijatul Kubra. Wata katuwar makabarta ce malam. To ita Nana, ita kwa Nana Maimunatu a can wata unguwa take, ita kadai ce a kusa da wani gefen hanya take ita kadai. Sai da Maimunatu. Allah ya ba mu albarkacin su. To sannan su dukkaninsu kuma suna cikin baki'a. Baki'a makabarta ce ta ahalin Annabi. Manzo Allah ce duk wanda yake cikin Madinan nan ya cece shi malam. Yana cikin tawagar Annabi. Shehu ya ce salamun ala ahalil baqi'i, aminci da gaisuwa ita tabbata a gurin 'yan baki'a dukkaninsu. Yuhayyihimu taimun, wannan masoyi yana gaishe su. Mai gaishe su wani masoyi ne sawuyan wanda yake a zaune da Afirka, a Afirka, a Senegal. Shehu Ibrahim, Allah ƙara masa yadda. To sai mu tsaya nan, sai kuma lokaci na gaba sai mu ƙara sako. Allah ƙara mana son shugaba. Yau ka ga zancen Madina ne tara mu nan. Allah ka sa mu je Madina nan. Allah ka yadda mu je Madina. Barkacin shugaba alaihi salatu wassalam. Wa'anda suka je Allah ya sa su ta zuwa. Allah ya sa ai ta zuwa. Shugaba ne fa ya ce duk wanda yake da ikon ya je Madina ya rayu har i mutu to yi haka. Kaji fa. Eh? Kana da iko ka je ka zauna a Madina har lokacin ajalinka ya zo, manzo Allah ya ce na lamunce maka yi haka. Dan arzikin da yake cikin Madina. Madina akwai daɗi. Madina akwai karamci. Duk abin da ka roƙi Allah cikin Madina sai an samu.
Wallahi ba wai ka zo ma a cikin garin ma kurun. Shi yasa duk wanda ije Madina, malam, ko a cikin hotel ɗinka kake, ka san me za ka dinga faɗa, kuma ka san me za ka yi. Dan a cikin garin nan babu wasa. A ko'ina kake, ka tafi cikin ladabi, ka tafi cikin aminci. Karka, manzo Allah ya ce duk mutumin da ya kawo aika aika cikin Madina, ko ya aika aika cikin Madina, Allah ya tsine masa albarka. Ba a yi, ba a wasa. Nan garin manya ne ma. Isa kar a je Madina kaga an fito reception a hotel ana ta surutu, ana ta hayaniya. Ba a yi wallahi. Mutum ya yi barna, ya yi barna. E, tsakaninka da hotel ɗin nan ka zo ka yi wanka, ka sa kayanka, ka kama hanya ka tafi. Aiki ka je yi, aikin salati ka je yi. Ka je ka samu wata ƙofa ko ka samu wani guri ka yi zamanka. Ce ga ni na zo ya shugaba. Kai ta yi, kai ta yi, kai ta yi. Tun safe kai ta salati, kar ka tsaya. Malam, in an lokacin sallah ya yi ka tashi a yi sallah. In an gama kuma kana jin yunwa ka fito ka je ka samu abinci ka ci. In ka ci abinci can jimawa ka kuma dawowa. Aikin da ka je yi kenan. Ƙwarai, Allah ya dan mana da haka. Allah mun gode maka. Mu karanta Fatiha hadiya ga shugaba alaihi salatu wassalam.
Amin. Amin.
Allah ya biya bukatunmu. Allah ya biya bukatunmu.
Amin.
Allah ya rufa mana asiri. Halin da ƙasa take ciki, Allah mun kawo kuka. Albarka Sayyidina Rasulullahi. Ai mana tadaruki, a ɗauke mana wannan hali da ake ciki.
Allah ya sa haka.
Abubuwa sun yi nisa da yawa.
Allah ya amsa mana.
Abubuwa sun yi nisa.
Allah ya gyara mana.
Yau ba maganan mai ƙarfi, ba maganan mara ƙarfi.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Yau lamari ya koma gurin Allah.
Inna lillahi.
Yau duk a ƙarfinka, to buƙatar da take gabanka sai ta gigita. Sai ta gigita. Ya kamata 'yan uwa, lokaci ne da yanzu za a yi addu'a. Kuma sannan lokaci ne da akwai wani sirri guda ɗaya wanda in dai ka riƙe shi, wannan kaifin masifar ba za ka ji shi ba.
Na'am.
Sirrin ƙwaya ɗaya ku shine, ko ɗan ƙaƙa kake da ikon taimakawa, kai ma ka taimaki wani.
Haka yake.
Wallahi sai Allah ya ninka maka, ya dawo maka da abin. Amma abin ne yake da wahala. Sai ka ce yanzu yadda masifar nan take, nima in faɗa cikin masifar, gwara in tattalin na hannuna. To kakkai haka. Kakkai haka.
Haka yake.
Ka bayar ko ƙaƙa ne. Wallahi za ka ga abin da Allah zai maka. Allah ya taimake mu. Allah ya taimake mu. Allah ya sa mu gama lafiya. Albarkacin shugaba alaihi salatu wassalam. Fatiha da salatul fati.
Fatiha da salatul fati.
Mu karanta qul huwallahu ƙafa uku ga iyayenmu, Allah ya gafarta musu.
Qul huwallahu ahad. Qul huwallahu. Qul huwallahu ahad.
Fatiha da salatul fati. Alƙali Abubakar, Allah ya saka masa alkhairi, Allah ya biya masa bukatunsa.
Amin. Amin. Amin.
Sake karanta qul huwallahu ƙafa uku ga walidinsa, Allah Shehu Haruna, Allah ya gafarta masa, Allah ya jaddada masa rahama.
Amin. Amin.
Karanta qul huwallahu uku ga Alhaji Gambo Tanko, Allah ya saka masa alkhairi, Allah ya raya gidansa, Allah ya raya gidansa, albarkan manzo Allah, walidinsa Allah ya jaddada masa rahama, jahi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Dukan masu taimaka mana cikin lamarin nan, Allah ya saka musu alkhairi. Waɗanda suke taimaka mana cikin gudanar da Ambatan manzan Allah, Allah ya saka musu alkhairi.
Amin.
Allah ya biya bukatunsu duk abin da suke ciki, Allah ya taimaka musu.
Amin. Amin.
Barka sayyidina Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
صلى على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
Amin. آمين.
اللهم إني أسألك وأتوجه إليك بنبيك نبي الرحمة يا سيدي محمد، إني أتوجه بك إلى ربك.
آمين. آمين. آمين.
هو شيدا الله كي من تكشف بكاتنس.
Amin. Amin. Amin.
اللهم فشفيه فينا بجاهه.
آمين.
اللهم فشفيه فينا بجاهه. اللهم فشفيه فينا